دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايحك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu saduwa a yau Alhamis, 5 ga wata, 5 ne ga wata yau ko 4? Eh, 4 ga watan Sha'ban, shekara ta 1426 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 8 ga watan 9, shekara ta 2005 miladiya. Dan ci gaba da karatun wannan littafi namu mai albarka, Ahkamul Jana'iz, na shehun malami a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ji kansa da gafara. Wannan shine darasin mu na darasi na 13. Idan ba a manta ba, muna cikin magana ne akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen wanka, har muka tsaya kan ƙarshen mas'ala ta 29. Za mu tashi mas'ala ta 30, wato a cikin littafin gaba ɗaya. Mas'ala ta 30 yau za mu tashi, waliman tawalla ghaslahu ajrun azim.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ولمن تولى غسله أجر عظيم بشرطين اثنين. الأول أن يستر عليه ولا يحدث بما قد يرى من المكروه، لقوله صلى الله عليه وسلم: من غسل مسلما فكتم عليه غفر له الله 40 مرة، ومن حفر له فأجنه أجري عليه كأجر مسكن أسكنه إياه إلى يوم القيامة، ومن كفنه كساه الله يوم القيامة من سندس واستبرق الجنة. أخرجه الحاكم والبيهقي والأصبهاني في الترغيب من حديث أبي رافع رضي الله عنه، وقال الحاكم: صحيح على شرط مسلم، ووافقه الذهبي، وهو كما قال. وقد رواه الطبراني في الكبير بلفظ 40 كبيرة. وقال المنذري: وتبعه الهيثمي، رواته محتج بهم في الصحيح. وقال الحافظ ابن حجر في الدراية: وإسناده قوي.
Wato abu na gaba cikin abubuwa ɗoriya akan wanda muka wuce a baya, malai ce waliman tawalla ghaslahu ajrun azim, zai tabbata ga dukkan mutumin da ya jibinci wanke mamaci ajrun azim, lada mai girma, amma bi shartain ithnain, da sharadi guda biyu kafin mutum ya samu wannan ladan. Al-awwal, sharadin farko, an yastura alaihi, mutum ya suturce wannan mamaci. Me ake nufi da ya suturce shi? Wala yuhaddithu bima qad yara min al-makruh, kar ya labarta kila wani abin da zai iya yiwa ya gani na abin ki, kamar lokacin da ya je yi masa wanka ya ga wani abin ki tattare da shi, kamar a ce amai ko wata mugunya tana fitowa daga hancinsa ko daga bakinsa, ko kuma a'a najasa na fita daga duburarsa, wani dai abin ki wanda duk wanda ya ji ba zai so a ce shi ya mutu a cikin wannan yanayin ba. To kenan mai wanka na mamaci ya kamata ya zanto rajulun amin, mutum ne amintacce, abin da ya gani ba zai je faɗa wa kowa ba, don idan ba haka ba matuƙar ya faɗa to ya kifar da ladan da ya kamata a ce ya samu. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda faɗin sa tsira da aminci su tabbata gare shi da iyalan gidansa, man ghasala musliman fakatama alaihi, dukkan mutumin da yayi wa musulmi wanka sannan ya ɓoye abin da ya gani tattare da shi ba tare da ya faɗa ma kowa ba, ghafara lahu Allahu 40 marra, Ubangiji ta'ala zai masa gafara ɗaiɗai har sau 40. Wa man hafara lahu fa ajannahu, dukkan mutumin da ya haƙawa musulmi rami fa ajannahu, ya binne shi a ciki, ujriya alaihi ka ajri maskanin askanahu iyahu ila yawmil qiyama, za a bashi ladan kamar ya gina masa wurin zama ya zaunar da shi a ciki ya zuwa tashin kiyama. Wato mutumin da ya haka kabari kenan dan abin ne mamaci a ciki, wato kamar ka gina mutum gida ne ka ce ya zauna har ya zuwa a tashi kiyama, ladan da za a bashi. Wa man kaffanahu kasahu Allahu yawmal qiyamati Min sundusi wa istabrakil janna. Dukan mutumin da ya masa likafani, ma'ana mutum ka bayar da tufafin da za a yi likafani, ka ce gashi aiwawa ne, daga jan wani ya rasu ka kawo likafani ba tare da an je an sha wahalar sayowa ba, to duk wanda ya yi hakan kasahu Allahu yawmal qiyamah, ranar tashin kiyama Ubangiji zai masa sutura min sundusi wa istabrakil janna, daga sundus da istabrak irin na aljanna. Da sundus da istabrak dukkan su nau'ika ne daga nau'ika na alharir, ma'adani da ake hakowa daga ƙasa ake yin tufafi da shi, yana da ya kai matuƙa wajen laushi, da haka ma yake da tsada, yake da daraja, kuma da haka aka haramta wa mazaje sa shi sai mata. Ina fata an fahimta, yadda aka haramta sanya zinari haka aka haramta sanya alharir. Wannan hadisi akhrajahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya ruwaito shi, haka al-Imam al-Baihaqi, haka al-Imam al-Asbahani a cikin littafin at-Targhib daga hadisin Abu Rafi' radiyallahu anhu. Imam al-Hakim ya ce sahihun ala shart Muslim. Imam az-Zahabi kuma ya ce eh, abin da Hakim ya faɗa gaske ne, wannan hadisi na kan sharadin Imam Muslim. Wa huwa kama qala Shaykh Nasiruddin Al-Albani, ya ce da wanda suka yi haka ne, wato da Hakim da al-Imam az-Zahabi da wanda suka yi cewa wannan hadisi sahihi ne kuma kan sharadin Muslim, haka ne. Wa qad rawahu at-Tabarani fi al-Kabir, Imam at-Tabarani ya rawaito wannan hadisi cikin al-Mu'jam al-Kabir da lafazin 40 kabiratan, wato a madadin gafara lahu Allah 40 marra, a'a, gafara lahu Allah 40 kabira, Ubangiji zai gafarta masa manya-manyan laifuka guda 40 da ya taɓa yi daga cikin kaba'irud dhunub. A shahid dai cikin hadisin shine da manzo Allah ya ce me? Man gasala musliman fakatama alaihi. Dole sai in mutum ya suturce kafin ga Allah dan da aka ambata wato ya same shi. Wa qala al-Munziri wa tabi'ahu al-Haythami, Imam al-Munziri ya faɗa haka, al-Imam al-Haythami ya bi bayan sa kan wannan magana, ya ce ruwatuhu muhtajjun bihim fi sahih, mai rawaita wannan hadisi duk ana kafa hujja da su a Bukhari. Wa qala al-Hafiz ibn Hajar, Imam al-Hafiz ibn Hajar yake cewa fi diraya, cikin littafin sa diraya, isnaduhu qawi, hadisi ne dai sahihi. Ko mun samu dai abin da yake ya shafi dangantakar maganar mu shine man ghasala musliman fa katama alaihi ghafara lahu Allahu 40 kabira. To wannan shine sharadi na farko, ya zanto ka ɓoye duk wani abi da ka gani ba tare da ka faɗa ba. Sharadi na biyu shine me?
الثاني أن يبتغي بذلك وجه الله، لا يريد به جزاء ولا شكورا ولا شيئا من أمور الدنيا، لما تكرر في الشرع أن الله تبارك وتعالى لا يقبل من العبادات إلا ما كان خالصا لوجهه الكريم، والأدلة على ذلك من الكتاب والسنة كثيرة جدا، أجتزئ هنا بذكر ستة منها. قوله تبارك وتعالى: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا، أي لا يقصد بها غير وجه الله تعالى. ثانيا قوله أيضا: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين.
Malam ya ce sharadi na biyu an yabtage bi zalika wajh Allah, ya zanto ya nemi yardan Allah ne da wannan wanka da yawa mamaci, ba yayi ba ne dan wata manufa ta daban, ba yayi ba ne ba dan a bashi rigar mamaci din, yayi ne kawai dan Allah, dan raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaukan wannan abu a matsayin ibada, ba da a bashi rigar mamaci ba, ba da a bashi wata sadaka ta musamman keɓantacciya da ake warewa masu wanke gawa a ƙasar Hausa ba. In kun san a waɗansu garurukan masu wanke gawa akan ƙyale mamaci a cikin tufafinsa, har mai wanke gawa ne zai zo cire, to dai cire, to wannan riga ta zama tashi. To kaga wannan ai babu Allah a ciki. Da haka mutum ya zanto yayi ne don yardan Allah, dai idan ka ɗauki wannan to ka ɗauki kayan mamaci. Allah ya tsare mu. La yuridu bihi jaza'an wala shukura, baya bukatan wani sakamako ko godiya, wala shay'an min umuri dunya, baya neman wani abu kuma cikin lamuran duniya. Ba wai dan ka wanke wanan ba saboda danginsa masu rai a cikinsu akwai mai mukami ko mai matsayi, wani ya riƙa jin kana da wata falala a kansa na ka wanke dan uwansa, shi kuma ya so ya saka nyama, kai kuma dama ka yi dan wannan manufar.
To idan kai dan wannan manufar baka da lada a wajen Ubangiji. Lima taqarrara fi shar'i, dan saboda abin da ya riga ya tabbata a shari'a, anna Allah Tabaraka wa ta'ala la yaqbalu min al-ibadati illa ma kana khalisan li wajhihi al-karim. Ubangiji baya karɓar wani abu na ibada sai abin da ya kasance dan neman yardarsa kadai akai. Wal adillatu ala zalika min al-kitabi was sunnati kathiratun jiddan. Dalilai akan haka cikin Alqur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna da yawa matuka. Ajtazi'u minha bi dhikri sittatin, ko ajtazi'u huna bi dhikri sittatin minha. Anan zan takaita wajen ambaton dalili guda shida kadai cikin dalilai na Qur'ani da hadisi. Ya kawo ayoyi guda biyu, kuma dalilai huɗu kuma da suka rage ya zanto do hadisi ne. Ayat da ya kawo ta farko, faɗin Allah ta'ala: "Qul inna ma ana basharun mithlukum." Ka ce da su: "Inna ma ana basharun mithlukum", lalle ni mutum ne irin ku. "Yuha ilayya", ana mun wahayi, "annama ilahukum ilahun wahid", cewa dai abin bautar ku shine abin bauta ɗaya, wato Allah kenan. "Faman kana yarju liqa'a rabbih", duk wanda ya kasance yana fatan haɗuwa da Ubangiji a cikin sanyi da rahama, "falyamal amalan saliha", ya aikata aiki salihi, kyakkyawan aiki. "Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada", kada ya hada wani da bautar ubangijinsa. Ai la yaqsidu biha ghayra wajhi Allah, kada ya ibadan nan yana neman wani abu ba Allah ba, ladan Allah ba, ba sakamakon Allah ba. Kaga wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin kafa hujja akan cewa sai ikhlasi ya samu kafin aiki ya zama karɓaɓɓe wajen Allah, mutum ya kasance niyyar shi yayi ta dan Allah. Sannan tana nuna cewa aiki baya zama karɓaɓɓe kuma sai ya zama salihi. Shi ko aiki baya zama salihi sai in an yi shi akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matakar aka yi rashin sa'a aiki ya saba da koyarwar annabi, to Allah ba zai karɓa aikin ba, duk kyakkyawan niyyar mutum. Ashe kyakkyawan niyya kadai ba ta mayar da aiki kyakkyawa. Kyawun aiki kadai baya mayar da niyya ta zama kyakkyawa, kowanne cin gashin kansa yake. Kyawun aiki ya danganta ga yadda aikin ya wofinta daga bid'a. Kyawun niyya ya danganta yadda niyyar ta zama khalisa, babu shirka a ciki. Waɗannan asalai guda biyu akan su ne ake gina sakamako na dukkan aikin da mutum zai yi a duniya. Al-asl al-awwal shine ikhlasun niyya. Al-asl ath-thani tajrid al-mutaba'a li rasulina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tsantsanta niyya dan Allah, sannan tsantsanta biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kare sharadin farko shike haifar da shirka, kamar yadda kare sharadi na biyu shike haifar da bid'a. To da shirka da bid'a kuma duk suna rushe aikin mutum gaba ɗaya. Ɗaya ma kawai idan ya faru ya rushe aiki, ballantana kuma idan mutum ya haɗa guda biyu, gashi mutum bid'a yayi kuma gashi kuma yayi babu ikhlas, kaga ya zama zulumatun ba'dha fawqa ba'd, wato duhu kan duhu kenan. Allah tsare. Sannan wannan aya tana nuna cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutum ne, dan ya Allah ya ce da shi ya ce da mutane: "Inna ma ana basharun mithlukum", mutum ne mislukum, irin ku. Wannan misliya din da aka ce mislukum, misliya ce, kamanceceniya ce ta halitta, ba kamanceceniya ta falala da matsayi ba. Da akwai bambanci tsakanin kamanceceniyar halitta da kuma kamanceceniyar falala da matsayi. Ta fuskar falala da matsayi ba irin manzon Allah, ko da cikin annabawan ma ba wanda ya kai gare daidai da shi, ballantana ya fi shi. Amma ta fuskar halitta, to wannan manzo sallallahu alaihi wasallam daidai yake da ragowar mutane. Wannan shine abin da waɗansu ba sa fahimta, ce yanzu sun ce annabi mutum ne kamar kowa. To a nan gurin sai ka nemi bayani, mutum ne kamar kowa ta wace fuska? Ta fuskar falala da matsayi da daraja da ɗaukaka da ƙaunatuwa a wajen Allah, ta wannan fuskar ake nufi? A'a, ta fuskar halitta yana da hannu biyu, sauran mutane suna da hannaye biyu, yana da yatsu 20, sauran mutane suna da yatsu 20, yana da kafa biyu, sauran mutane haka, idanu biyu, sauran mutane haka. Ta fuskar halitta, eh, ta fuskar halitta. Yana bukatuwa zuwa ga abinci yadda sauran mutane ke buƙatar abinci, yana bukatuwa zuwa ga ruwa, eh, mutane ma suna buƙatar ruwa, yana buƙatar iskan shaka yadda sauran mutane suke da buƙata, yana buƙatar inuwa da za ta kare shi daga zafin rana, eh, duk yana da buƙatar haka. Shaidu a cikin sira sun tabbatar da haka, shaidun tarihi sun tabbatar da haka. Yakan ji yunwa, yakan ji kishirwa, irin yadda mukan ji yunwa mu ji kishirwa. To kaga wannan ita ce masliya din, masliya kadai ta halitta. Yanzu.
Yanzu kamar kai ne wani ya ce ai kai, ko da ke kila ba za ka so ba, ita ai kai kamar Fir'auna kake. Ka san mutane kamancece ne da za su fuskanta, ba za su kalli ta halitta ba, dan za su kallo ta me halayya ko matsayi ko abin to wannan ba ita ake nufi ba. Lokacin da aka ce manzo Allah ya ce inna ma ana basharun mithlukum, to wannan misliya din fil insaniyya fi ma yahtaju ilayhi al-insan, cikin abin da dan adam ke buƙata, la fil fadilati wad darajati wal manzilati wal makanati inda Allah ta'ala, ba wajen falala da matsayi da daraja da ɗaukaka ba, wannan ake nufi ba. To amma waɗansu masu kama da malamai suka ga suna cewa wai yanzu ku ce annabi mutum ne kamar kowa. Abin da yasa na ce masu kama da malamai, wato dai idan ana maganar malamai waɗansu bai kamata su yi magana ba, amma ƙarfin hali ke sa su yi magana har su shiga rediyo har su shiga talabijin su yi ta hauka da sunan malanta. Allah rufa mana asiri. Ina jin ma'anar ayar ta fito fili. Qawluhu aidan, da faɗin Allah madaukakin sarki, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Mutane ba umarce su da komai ba sai don su bauta ma Allah suna masu keɓanta sa da addini, wato suna masu yin niyyar aiwatar da addinin su dan shi kadai ba tare da sun garwaya da wani ba. To sai dalilai daga cikin hadisi.
الثالث قوله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى, فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أخرجه البخاري في أول صحيحه ومسلم وغيرهما عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. رابعا قوله أيضا: بشر هذه الأمة بالسناء والتمكين في البلاد والنصر والرفعة في الدين, ومن عمل منهم بعمل الآخرة للدنيا فليس له في الآخرة نصيب. أخرجه أحمد وابنه في زوائد المسند وابن حبان في صحيحه والحاكم، وقال صحيح الإسناد، ووافقه الذهبي وأقره المنذري. قلت: وإسناد عبد الله صحيح على شرط البخاري. خامسا عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت رجلا غزا يلتمس الأجر والذكر ما له؟ فقال: لا شيء له. فأعادها ثلاث مرات، يقول له رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا شيء له. ثم قال: إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان له خالصا وابتغي وجهه. أخرجه النسائي وإسناده جيد كما قال المنذري. سادسا قوله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: أنا أغنى الشركاء عن الشرك, فمن عمل لي عملا أشرك فيه معي غيري فأنا منه بريء وهو للذي أشرك. رواه ابن ماجه في الزهد من حديث أبي هريرة وإسناده صحيح على شرط مسلم، وقد أخرجه في صحيحه نحو.
Jamil. Dalili na uku cikin waɗannan dalilai hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke mashhurin hadisi. Hadisin innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wannan hadisi yana daga cikin hadisai guda uku da malamai suka ce gaba ɗaya an gina addini a kansu. Ma'ana da wuya ka samu wani abu cikin addini wanda baya da alaƙa da waɗannan hadisai guda uku gaba ɗayansu ko kuma wani sashi nasu. Hadisin farko shine hadisin innamal a'malu binniyat. Hadisi na biyu hadisin man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Hadisi na uku hadisin innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Waɗansu malaman suna ƙara na huɗu da na biyar a cikinsu. Sun tashi ƙara hadisi na huɗu sai su kawo hadisin Abdullahi dan Mas'ud da yake maganar ginin halittar dan adam gaba ɗaya.
Cewa ana tara shi a ciki tsawon kwana 40 yana digon mani, tsawon kwana 40 yana tsoka, tsawon kwana 40 yana gudan jini, zuwa ƙarshen hadisi. Sai su kawo kuma hadisin addinun nasiha, addinun nasiha, qulna liman ya rasulullah, qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimin wa ammati. Almuhim, wannan hadisi ya shafi kowace irin niyya da mutum zai yi, cewa dai ayyuka gaba ɗayansu suna buƙatar niyya. Sannan kowane mutum akwai irin niyyar da yi, wa inna ma likulli imrin ma nawa. Ma'ana niyya ta mutane takan zama nau'i nau'i, kashi kashi. Akwai mai niyya kyakkyawa sai ya samu kyakkyawan sakamako, akwai mai niyya mara kyau kaga baya da kyakkyawan sakamako a wajen Ubangiji. Za a yi wa mutum, za a mu'amalanci mutum ne ta fuskar sakamako gwargwadon niyyarsa. Fa idza kanat an-niyyatu salihatan wa sahiha kana al-jaza'u min jinsi an-niyya, wa idza kanat bi khilafi dhalik kana al-jaza'u kadhalik. Idan niyya ta zama saliha sahihiya, sakamakon sai ya zamanto shi ma sahihi. Idan niyya ta zanto lalatacciya wargazajjiya, sai zanto babu sakamako. Sai ya buga misali da hijira, duk wanda hijirarsa ta zama zuwa ga Allah da manzansa, to yana da sakamakon hijira irin na Allah da manzansa. Wanda ya kasance ya hijira kudan duniya da yake so ya samu ko mace da yake so ya aura, to hijirar da tana koma zuwa ga abin da ya hijira don shi. To a nan ba wai hijira ba, komai ba. Man kana salatuhu lillah fa salatuhu lillah, wa man kana salatuhu li ghairillah, sakamakon zai zama haka kenan. Dukkan aiki inda ya zanto ba dan Allah kai shi ba, to shikenan. Amma an yi maganar hijira sai aka yi maganar ilallahi wa rasulihi, zuwa ga Allah da manzansa. Wani zai ce to a nan gurin an gama niyya, mutum yayi niyyar Allah kuma yayi niyyar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, wato ita hijira din dafe injin da ya motsa ka wajen yin hijiran shine son Allah. Wanda kai hijira zuwa gare shi shine wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba wai dan manzon Allah zai ba da sakamako ba, a'a, sakamakon na wajen wa? Na wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ta iya yiwa lokacin da manzon Allah ke wannan maganar wani hijira ya bar Makka, amma sai ya ki zuwa Madina, sai ya je wani garin daban ba Makka. Ya bar Makka amma kuma bai je Madina ba. A wannan lokacin kaga baya da daidai da wanda ya hijira zuwa Madina, tunda a lokacin so ake don a tattara a Madina dan a kafa daular musulunci. Shine hikimar duk a yi hijira din, kuma shi yasa aka zargi waɗanda ba su yi hijira ba. Walladina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min wilayatihim min shay'in hatta yuhajiru wa ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru. Waɗanda suka yi imani ba su yi hijira ba, ba ku ba ba su kowane irin taimako, ko daina taimakon su har sai sun hijira sannan ku taimaka musu. Kaga wannan ya nuna zaburarsuwa na ayi hijira zuwa Madina. Ina jin mun fahimci wannan. Wato munasabar da ta sa annabi ya faɗi hadisin na farko, hijirar dan Allah ce, amma kuma ana yin ta zuwa ga ina? Zuwa ga inda manzon Allah yake. Dan nan ne ake kafa daular musulunci. Duk inda ba Madina ba a wannan lokacin ya zama kauyen Madina, Madina ce capital na daular musulunci, ita ce cibiyar farko ta daular islamiyya. Dan haka kowa ya kamata ya je can dan a kafa ai ƙarfi, daga nan wurin kuma sai a yada addinin zuwa ga inda ya kamata a yada shi. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Zadul Muhajir ya yi wani bayani wajen fassara wannan hadisi, haka cikin littafin Tariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn ya bambance tsakanin hijira zuwa ga Allah da hijira zuwa ga manzo Allah. Yace al-hijratu ila Allah bit-tauhid wal ikhlas, wal hijratu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bil mutaba'a wat ta'assi wal iktida. Hijira zuwa ga Allah ta hanyar mai tauhidi, ɗayan tashi, kaɗaita shi, tsoronsa shi kaɗai, tunda ya ce fa iyaya farhabun fa iyaya fattaqun. Hijira zuwa ga manzon Allah tsantsanta da'a da biyayya a gare shi, ta yadda kar ka koyi komai a wurin kowa sai a wurinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk dai wajen ƙoƙarin sharhin wannan hadisi. Hadisi ne bai babban matsayi, akhrajahu al-Bukhari fi awwal sahihi wa Muslim wa ghayrihima wa ghayruhuma an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Dalili na huɗu, qawluhu aidan, fadarsa dai kuma shi manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce Bashir hadhihi al-ummata bis-sana, yiwa wannan al'umma bishara da haske, shine as-sana. Yakadu sana barkahi yazhabu bil absar. Akan ce as-sana, akan ce as-sana'u bil hamza kenan.
Waɗansu malaman kuma sun fassara shi da cewa as-sana'i shine ɗaukaka. Bashir hadhihi al-ummata bis-sana'i wat-tamkin fil bilad wan-nasri war-rif'ati fid din. Yi bishara ga wannan al'umma da ɗaukaka da tabbatuwa a ban ƙasa, wan nasri da taimako da za su samu daga Ubangiji, war rif'ati fid din da kuma matsayi cikin addini, ɗaukaka cikin addini. A yawa a wannan al'umma da bisharar haka, gurgudan yadda al'umma ta riƙe koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gurgudan yadda za ta samu wannan ɗaukaka. In mun sa addini a gaba mun riƙe shi, to ba babban sinadari da yake tabbatarwa dan adam ɗaukaka irin addini. Amma in mun watsar da addini da nufin mu samu ɗaukaka ta wata fuska ta daban, to wannan abin sai ya gadar mana da kaskanci. Kaskanci na ƙarshe shine abin da zai gadar mana. Allah tsare. Tunda Allah ce man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jami'a. Wanda yake son buwaya da bunƙasa da ɗaukaka, to buwayan nan da ɗaukaka da bunƙasa tana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man amila minhum bi amali al-akhirati lid-dunya, cikin mutane duk wanda ya aiki irin aikin lahira amma ya yi shi dan duniya, dan wani matsayi na duniya, fa laysa lahu fil akhirati nasib, ba da kaso na komai a gidan lahira. Ka ji ga mutum zai aiki irin na lahira, sallah, zakka, azumi, gina masallaci, kashe kuɗi dan addini, amma mutum yayi kawai dan a ce ai yayi kaza yayi kaza, to ba da rabo a lahira, kwata kwata ba da rabo a lahira. Saboda bai saboda mummunan niyya ne. Haka yayin ya kamata mu kiyaye duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙarin kyautata niyya tsakaninmu da mahaliccinmu. Wannan hadisi akhrajahu Ahmad wa ibnuhu fi zawaid al-Musnad wa Ibn Hibban fi sahihihi wal Hakim wa qala sahih al-isnad wa wafaqahu adh-Dhahabi wa qarrahu al-Mundhiri. Qultu wa isnadu Abdullah sahihun ala shart al-Bukhari. Shaykh Nasir al-Albani ce sanadin da Abdullahi dan gidan Imam Ahmad dan Hanbal ya rawaito hadisin sahihi ne bisa ga sharadin Bukhari, da haka hadisi ne sahihi. Dalili na biyar, hadisin da aka karbo daga Abu Umama, Allah shi kare da a gare shi, ya ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi. Fa qala, ya ce ara'aita rajulan ghaza yaltamisu al-ajra wa dhikra. Mutum ne ya je yayi yaki amma yana neman lada, yana neman ambato. Malahu, me zai samu a wurin Allah? Ya hada niyya biyu, yana neman lada a wajen Allah kuma yana so a ce wani ba dama ne, jarumi ne, jarumi ne. Fa qala, sai manzo Allah ce la shay'a lahu, bai da komai. Fa adaha thalath marrat, wannan mutum sai ya maimaita wannan kalma har su uku. Yaqulu lahu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la shay'a lahu. Manzo Allah na ƙara maimaita masa cewa bai da komai. Sun qala, sannan sai manzo Allah ya ce inna Allah la yaqbalu min al-amali, lalle Ubangiji baya karɓar wani abu na aiki illa ma kana lahu khalisan, sai abin da ya zama a keɓe don shi aka yi, wa butugiya wajhuhu, kuma aka nemi yardarsa. Wannan hadisi Imam an-Nasa'i ya rawaito wa isnaduhu jayyidun kama qala al-Munziri. Hadisi na shida, qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qala Allahu azza wa jal ana aghna shuraka'i an shirk. Allah ce ni ne mafi wadatan masu shirka daga shirka, ni ne mafi wadatan abokanan tarayya da za a sa daga abin da aka haɗa mana tare ɗin ne da su. Abin nufi, idan kai niyya biyu cikin ibadarka, kana son ladan Allah, kaga wannan ɓangaren kyakkyawa ne. Kana son yabon mutane, kaga wannan ɓangaren baya da kyau. Yanzu ka taranya Allah da mutane a cikin wannan ibadar taka, jihadi, sallah, kashe kuɗi dan addini, wata hidima, ka tara niyya da ka taranya Allah da wani. Sai Allah ce to ni mawadaci ne, ba na son a haɗa mana tare, na bar wa shi wanda aka haɗa mu da shi din ya ba da sakamako in gani. Shine ma'anan ana aghna shuraka'i an shirk, domin ash-shuraka jam'i na ash-sharik. Ash-sharik fa'ilun bi ma'ana mufa'il, yani al-musharik alladhi yusharikuka fil qismati, fil nasibi, fil haddi, wanda zai tarayya da kai cikin wani kaso a ce naku ne kai da shi. Ma'ana matsayin mutumin da ya haɗa niyyar yana neman yardan Allah da aiki, sannan yana neman yaban mutane da wannan aikin, matsayinsa kamar matsayin mutumin da Ya zubo abinci a kwano ɗaya ko wani abin buƙata ya haɗa mutane biyu ko uku ya ce gashi ku raba. Shi ma sai ya niyyar ibadarsa sai cewa Allah su raba shi da wancan. To sai Allah ce to ni mawadaci ne, shi wancan ne fakiri, na bar masa. Don haka faman amila li amalan, wanda ya aiki don ni, ashraka fihi ma'i gairi, kuma sai haɗa wani tare da ni a cikin aikin, fa ana minhu bari, to ni na barranta gabarinsa, wa huwa lillazi ashraka, na bar aikin ga wanda aka haɗa da shi din, ya ba da sakamako in gani. Ga wanda zai ba da sakamako kuwa babu shi. Tunda dai mutane gaba ɗayansu don mabukata ne, halitta gaba ɗayansu mabukata ne, Allah ne kaɗai mawadaci. Duk abin da ba Allah ba yana buƙatar Allah, Allah ko baya buƙatar duk wani abu. Duk halitta da ba Allah ba la tastaqillu bi zatiha, ba ta da istiqlaliyya, cin gashin kai, sai da taimakon Allah da tanyansa da agajinsa. Duk wanda ba Allah ba yana da buƙata, Allah ne kadai baya da buƙata. Da haka ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane ku ne mabukata zuwa ga Allah, Allah kuma wadaci ne. To kaga a nan gurin dan me zaka hada mawadaci ta kowace fuska da wanda yake mabukaci ta kowace fuska? Kaga wannan shine zalunci. Duk yayin da ka hada mawadaci ta kowace fuska daidai da matalauci ta kowace fuska, wannan shine hakikanin zalunci. Mawadaci ta kowace fuska shine Allah, azalan wa abadan, tun daga farko har ƙarshe, har abadan abada, Ubangiji zai ci gaba da kasancewa mawadaci. Dan adam ko ba haka yake ba. Abinda ka gan shi da shi na mulki ko na kuɗi, Allah ne ya ga dama ya bashi, kuma ya bashi ne a matsayin aro. Yasa Allah ce anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar daga abin da muka halifantar da ku akai, muka ba ku riko. Duk wanda yake da kuɗi ko mun yawan miliyoyinsa, riko aka bashi. Da wanda ya samu na kanshi, da wanda ya ɗauki na gwamnati na jama'a ya mayar nashi kamar ya gada a gidansu, riko ne, ba komai ba ne ba wannan. Ya mayar nashi kamar ya gada a gidansu, riko ne, ba komai ba ne ba wannan. Da can babu, zai zo kuma babu su, kuma ba za su wadatar da shi kuma ba lokacin da ya zo mutuwa. Sannan ranar tashin kiyama ba zai iya bayar da su ya fanshi kanshi ba, dan a wannan lokacin babu kuɗi. Inna ma hiya alhasanatu wasayyi'at. A wannan rana babu dirhami, babu dinari, babu fulotai, babu gidaje da motoci, babu daloli da aka caccanja aka ajiye, babu sterling pound, babu komai. Inna ma hiya alhasanatu wasayyi'at. Kyakkyawan aiki da mummunan aiki da su ake musaya. Idan ka cinye kuɗin wani a can wurin, a can ba kuɗi zaka bashi ba, kyakkyawan aikin da kai za a ɗauka a bashi. Idan ka damfari wani a nan, ka cuci wani a nan wurin, a can ba kuɗi zaka bashi ba dan ka fanshi kanka, kyakkyawan aikin ka za a ɗauka a bashi. In baka da kyakkyawan aiki, a ce shi ya kawo mummunan sa a ɗora maka. Da wannan ake gogayya, ba da dala ko dirhami ko sterling pound ko wani abu ba. Lahira kenan. Da haka ya kamata a yi hattara. Wannan hadisi rawahu Ibn Majah fi Zuhud min hadisi Abi Hurairah wa isnaduhu sahihun ala shart Muslim wa qad akhrajahu fi sahihihi nahwa. To waɗannan su ne dalilai guda shida da wanda ya kafa hujja da su wajen cewa dole sai an samu kyakkyawan niyya kafin mutum ya samu lada na wankan mamaci. Kamar yadda dama kuma kyakkyawan niyya dole ce a cikin kowane irin aiki. Ma'ana duk wanda yake son idan ya wanke mamaci ya bashi lada, sharadi guda biyu ne. Sharadin farko shine mai ɓoye abin da zai iya gani na aibu. Sharadi na biyu shine kyautata niyya, sannan mutum ya samu lada. To sai mas'ala ta gaba ta 31.
ويستحب لمن غسله أن يغتسل، لقوله صلى الله عليه وسلم: من غسل ميتا فليغتسل ومن حمله فليتوضأ. أخرجه أبو داود والترمذي وحسنه وابن حبان في صحيحه والطيالسي وأحمد من طرق عن أبي هريرة، وبعض طرقه حسن وبعضه صحيح على شرط مسلم. وبيان ذلك بيانا شافيا في كتاب الثمر المستطاب. وقد ساق له ابن القيم في تهذيب السنن 11 طريقا عنه، ثم قال: وهذه الطرق تدل على أن الحديث مرفوع. قلت: وقد صححه ابن القطان وكذا ابن حزم في المحلى والحافظ في التلخيص، وقال: أحواله أن يكون حسنا، وظاهر الأمر يفيد الوجوب، وإنما لم نقل به لحديثين موقوفين لهما حكم الرفع. الأول عن ابن عباس رضي الله عنهما: ليس عليكم من غسل ميتكم غسل.
Laysa alaikum.
ليس عليكم من غسل
min
في غسل ميتكم غسل إذا اغتسلتموه.
Idza
إذا اغتسلتموه.
Idza gasaltumuhu.
إذا غسلتموه، فإنما ميتكم ليس بنجس، فحسبكم أن تغسلوا أيديكم. أخرجه الحاكم والبيهقي من حديث ابن عباس مرفوعا، وقال الحاكم صحيح على شرط البخاري ووافقه الذهبي، وإنما هو حسن الإسناد كما قال الحافظ في التلخيص، لأن فيه عمرو بن عمرو وفيه كلام. وقد قال الذهبي نفسه في الميزان بعد أن ساق أقوال الأئمة فيه: حديث صالح حسن. ثم ترجح عندي أن الصواب في الحديث الوقف كما حققته في الضعيفة.
جميل. مسألة 31: ويستحب لمن غسله أن يغتسل. Mustahabbi ne wanda yayi wankan gawa shi kuma yayi wanka. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda faɗin Annabi zira da mace tabbata gare shi da ya ce: man ghasala mayyitan falyattasil, dukkan wanda ya wanke mamaci to shi kuma ya wanka. Wa man hamalahu falyatawadda, wanda ko ya ɗauke shi zuwa makabarta to shi kuma yayi alwala. Wannan hadisi Abu Dawud da Tirmidhi da sun ruwaito shi. Tirmidhi ya ce hasan ne, haka Ibn Hibban ya ruwaito shi cikin sahihin littafinsa, haka At-Tayalisi, haka Imam Ahmad dan Hanbal ta hanyoyi daban-daban daga Abu Huraira. Wa ba'd turqihi hasan, wani sashi na hanyoyin ya kai daraja ta al-hadith al-hasan. Wa ba'dahu sahihun, wani sashi na hanyoyin ya kai daraja ta hadisi sahihi ala shart Muslim, kai shartin Imam Muslim. An gane ko? Wa bayanu zalika bayanan shafiyan fi kitabi az-Zamr al-Mustatab. Malam ya ce bayanin wannan matsala ko bayanin wannan hadisi ta fuskar inganci da kuma ta yin bayani akan hanyoyin hadisin, ka je ka leƙa littafi na mai suna As-Samarul Mustatab fi Fiqh Sunnah wal Kitab. Yana da wani littafi mai wannan sunan, juz'i biyu ne. Wa qad saqa lahu Ibn al-Qayyim fi Tahdhib as-Sunan 11 tariqan anhu. Ibn al-Qayyim ya kawo hanya ɗaiɗai ta wannan hadisi daga Abu Hurairah har hanya 11. Sun maƙala, sannan sai ya ce: wa hadhihi turqu tadullu ala anna al-hadith mahfuz. Waɗannan hanyoyi duka suna nuna hadisin nan dai lalle an haddace shi yadda manzon Allah ya faɗe shi. Qultu, Shaykh Nasiruddin Albani ya ce: wa qad sahaha Ibn al-Qayyim wa kadha Ibn Hazm fi al-Muhalla. Ibn al-Qattan kai. Wa qad sahaha Ibn al-Qattan wa kadha Ibn Hazm fi al-Muhalla. Ibn al-Qattan ya inganta wannan hadisi, haka Ibn Hazm a cikin littafin al-Muhalla, haka kuma al-Imam al-Hafiz a cikin littafin Talkhis al-Habir. Wa qala Ibn Hajar ya ce: aswa ahwalihi an yakuna hasan. In ka ba wannan hadisi mafi munin matsayi shine ka ce masa hadisi hasan, in ba haka ba lalle ya kamata ya kai sahihi. Kaga dai ba da'ifi ba ne ba kenan. Wa zahirul amri yufidu al-wujub. Umarnin da ke cikin hadisin da ya ce man ghasala mayitan fal yaghtasil, kaga lamul amr ce a nan. Wa man hamalahu fal yatawatta, ita ma lamul amr ce. Wannan umarni yana fa'idantar da wajibci. Wa inna ma lam naqul bihi, sai dai ba mu ce wajibi ba ne ba, muka ce wa yustahabbu li hadithaini mawqufaini lahuma hukm ar-raf'i, saboda waɗansu hadisai guda biyu kowanne mawquf ne, wato magana ce cikin aikin sahabi ko cikin maganganun sahabbai, su suka aka samu karina a cikin su wadda ta hana wannan umarni ya zama na wajibci ya koma na mustahabbanci. Al-awwal, ɗaya daga cikin hadisan daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce: laysa alaikum fi ghasli mayyitikum ghuslun idza ghasaltum, ba ku da wani wanka da za ku yi dan kun wanke mamacin ku. Fa inna mayyitakum laysa binajis, mamacin ku ai ba najasa ba ne ba. Fa hasbukum an taksilu aydiyakum, ya ishe ku kawai ku wanke hannayenku. Wannan abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa kenan.
Wannan hadisi Imam al-Hakim ya rawaito da Imam al-Baihaqi daga ruwayar Abdullah dan Abbas marfu'an, wato shi Hakim ya ce hadisi ne marfu'i, haka Baihaqi. Qala al-Hafiz fi at-Talkhis wa qala al-Hakim sahihun ala shart al-Bukhari wa wafaqahu adh-Dhahabi. Imam al-Hakim ya ce wannan hadisi sahihi ne bisa ga sharadin Imam al-Bukhari, Imam al-Zahabi ya tarayya da shi akan haka. Malam Albani ya ce wa inna ma huwa hasanul isnadi kama qala al-Hafiz fi at-Talkhis. A hadisi ne hasan, bai kai a ce sahihi ala shart al-Bukhari ba, li'anna fihi Amr ibn Amr wa fihi kalam. Don a cikin sanadin hadisin akwai Amr ibn Amr wanda kuma shi akwai ta cewa game da shi. Wa qad qala adh-Dhahabi nafsuhu fil Mizan, Imam az-Zahabi da kansa ya faɗa a cikin littafin Mizan al-I'tidal fi Naqd ar-Rijal, ba'da an saka aqwal al-a'imma, bayan ya koro maganganu na malamai fihi game da shi wannan Amr bin Amr, ya ce hadithuhu salihun hasanun, hadithuhu salihun hasanun, hadisin sa salih a iya kafa hujja da shi, hasan kuma hadisi ne hasan, ma'ana bai kai sahihi ba kenan. Wannan shine bayanin da Malam Albani yayi a karan fari, ya ce summa tarajjaha indi, sannan daga baya sai ya zama rajihi ne ni aurina anna as-sawaba fil hadisi al-waqf, abin da yake daidai wannan hadisi hadisi ne mawquf ba marfu'i ba, kama haqqaqtuhu fi ad-da'ifa, kamar yadda na tabbatar da haka cikin silsilatul ahadith ad-da'ifa, jerin hadisi na 6304. Ma'ana dai hadisi ne mawqufi, maganar Abdullahi dan Abbas ce cewa laisa alaikum fi ghasli mayyitikum ghuslun, ba wajibci akan ku wajen wanke gawar ku a ce sai kun yi wanka, idza ghasaltum dan kun yi wa mamacin wanka, fa inna mayyitakum laysa binajis fa hasbukum an tagsilu aydiyakum. Ina fata an fahimta. To wannan shine wato abin nan asar na farko. Ka karanta na biyun, asani.
الثاني قول ابن عمر رضي الله قول ابن عمر رضي الله عنه: كنا نغسل الميت فمنا من يغتسل ومنا من لا يغتسل.
قول ابن
أخرجه الدارقطني والخطيب في تاريخه بإسناد صحيح كما قال الحافظ، وأشار إلى ذلك الإمام أحمد. وقد روى الخطيب عنه أنه خص ابنه عبد الله على كتابة هذا الحديث. ولا يشرع
Na biyu, qaul Ibn Umar, faɗin Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda a gare shi, kunna naksilul mayyita fa minna man yaktasil wa minna man la yaktasil. Yace mukan wanke mamaci, cikin mu akwai wanda yake yin wanka bayan ya wanke mamacin, cikin mu kuma akwai wanda baya yin wanka. Duk wannan ya nuna hadisi sahabbai sun fahimci wancan umarni a matsayin mai mustahabbi, domin in sun ɗauka wajibi ne zai yiwu ne wanka wani yake. Sannan ga wancan abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa, babu wajibci akan ku na cewa sai kun wanke, sai kun yi wanka don kun wanke mamacin ku, domin mamacin ba na jisa ba ne, balantana ce dole sai kai wanka. Kaga wannan ya nuna umarni na mustahabbanci ne. Wannan riwaya ta Abdullahi dan Umar ko asar na Abdullahi dan Umar akhrajahu ad-Daraqutni wal Khatib fi tarihihi. Khatib al-Baghdadi cikin littafin Tarikh Baghdad bi isnadin sahih kama qala al-Hafiz, wa ashara ila dhalika al-Imam Ahmad. Haka Imam Ahmad ya yi isharar zuwa ga wannan. Faqad rawal Khatib anhu annahu hadda ibnahu Abdullah ala kitabati hadha al-hadith. Imam al-Khatib ya ruwaito daga Abdullah, daga Imam Ahmad dan Hanbal, ya kwadaitar da ɗansa Abdullahi kan ya rubuta wannan hadisi. Kawo ko da da'ifi ne ba zai ce rubuta ba, sai in sahihi ne. Mun gama da wannan mas'ala. Ma'ana dai mustahabbi ne idan kai wa mamaci wanka to ka je kai wanka, idan kuma ɗaukan shi aka yi da kai to kai alwala. Idan baka yi wankan ba lokacin da kai masa wanka, idan baka yi alwala ba lokacin da aka ɗauke shi da kai, duk wannan babu komai a kanka. Mustahabbi ne yin hakan, ba wajibi ba ne. Saboda me? Idan wani ya tambaye ka yaya umarni da ke cikin hadisin manzo Allah, ka zo ka ce mafuka, sai ka ce ai muna da karina ayyukan sahabbai. Sahabbai sun fahimci mustahabbi tunda mustahabbanci ga asar nan daga Abdullahi dan Abbas da kuma Abdullahi dan Umar. Na'am.
ولا يشرع غسل الشهيد قتيل المعركة ولو اتفق أنه كان جنبا، وفي ذلك أحاديث. الأول عن جابر رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أدفنوهم أدفنوهم في دمائهم، يعني يوم أحد، ولم يغسلهم. وفي رواية فقال: أنا شهيد على هؤلاء، لفوهم في دمائهم، فإنه ليس جريح يجرح في الله إلا جاء وجرحه يوم القيامة يدمع، لونه لون الدم وريحه ريح المسك. أخرجه البخاري بالرواية الأولى وأبو داود والنسائي والترمذي وصححه وابن ماجه والبيهقي، والرواية الأخرى له، وكذا ابن سعد في الطبقات، والزيادة له، وإسناده صحيح على شرط مسلم. ولها، أي الرواية الأخرى، طريق أخرى في المسند من رواية ابن جابر مرفوعا بلفظ: لا تغسلوهم فإن كل جرح يفوه مسكا يوم القيامة، ولم يصل عليهم. وإسناده صحيح إن كان ابن جابر هو عبد الرحمن، وأما إن كان هو محمدا أخا عبد الرحمن فإنه ضعيف، ولم يترجح عندي أيهما المراد هنا. وأما الشوكاني فقال في نيل الأوطار: إنها رواية لا مطعن فيها، ثم خرجته في الإرواء فراجع. وله طريق ثالث أخرجه أحمد من رواية عبد الله بن ثعلبة بن سعير، وله رؤية ولم يثبت له سماع، فهو مرسل صحابي فهو حجة، وإسناده إليه صحيح، وقد وصله البيهقي من حديثه عن جابر.
Mumtaz. Wannan mas'ala ta gaba mala ya ce wala yusra'u ghaslu ash-shahidi qatil al-ma'araka. Ba shari'a ba ne ba, ba a shar'anta wanke shahidi ba. Dan ya tabbatar maka wani irin shahidi yake nufi sai ce qatil al-ma'araka, wanda aka kashe a fagen yaki. Banda shahidi kamar a ce wanda ya mutu daren juma'a ko ranar juma'a kamar yadda muka karanta a baya. Waɗannan ba shahidai ba ne da za a ce ba a yi musu wanka, su ana yi musu wanka. Amma shahidin da ya mutu a sakamakon yaƙin musulunci shine ake magana. Wala wutufika annahu kana junuban, ko da ya kasance dama da janaba ya tafi filin yaƙin kafin yayi wanka, sannan kuma sai yayi shahada a can, to ba za a ce a yi masa wanka ba. Wa fi zalika ahadith, cikin haka akwai hadisai. Ya'ani yawm Uhud, ya faɗa a ranar yaƙin Uhud, ya ce ku binne su a cikin jinin su yadda suke. Walam yaksilhum, bai musu wanka ba. Wa fi riwayatin fa qala ana shahidun ala haula. A wata riwaya manzo Allah ce ni kan zan yi wa waɗannan shaida cewa sun mutu ne a tafarkin Allah. Lufuhum fi dima'ihim, ku lulluɓe su cikin jinin su, fa innahu laysa jarihun yujrahu fillah, ba wani wanda ya ji rauni da za a je masa rauni a tafarkin Allah illa ja'a wa jarhuhu wa jurhuhu yawmal qiyamati yadma, face sai ya zo ranar tashin kiyama raunin nasa yana jini, launuhu launu dami wa rihuhu rihul misk, launin sa launin jini amma kanshin sa kuma kanshin turare. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari bil riwayat al-ula wa Abu Dawud wa an-Nasa'i wa at-Tirmidhi wa sahahahu wa Ibn Majah wal Bayhaqi wa riwayat al-ukhra lahu wa kadha Ibn Sa'd fi at-Tabaqat wa ziyadatu lahu wa isnaduhu sahihun ala shart Muslim. Wa laha ay ar-riwayat al-ukhra طريق أخرى في المسند من رواية ابن جابر مرفوعا بلفظ لا تغسلوه. أو رواية من ذا الله cewa لا تغسلوهم كركو wanke su, fa inna kullu jurhin yafuhu miskan yawm al-qiyamah, kowanne rauni zai rinka fitar da kanshin turare a ranar tashin kiyama. Wala yusalli alaihim, ko sallah ma bai musu ba. Wa isnaduhu sahihun, wannan sanadi sahihi ne, amma in kana Ibnu Jabirin huwa Abdurrahman, in dan da aka jingina ma Jabir ya zanto shine Abdurrahman. Wa amma idza kana huwa Muhammadan akha Abdurrahman, amma idan ana nufin dan Jabir din shine Muhammad ibn Jabir dan uwan Abdurrahman, fa innahu da'if, shi kan da'ifi ne, wato cikin suwa da kane ne, ɗaya sahihi ɗaya da'ifi. Malam Albani ce walam yatarajjaha indi ayyuhum al-muradu huna, har zuwa yanzu ban san wanne ake nufi ba ya zuwa lokacin da ya wallafa wannan littafin. An ce dai Ibnu Jabir, to amma shi ya baka idan Abdurrahman ne to hadisi ne sahihi, amma idan ɗayan ne dan uwansa Muhammad to hadisi ne da'if. Wa amma Shaukani fa qala fi Nail al-Awtar, Imam Shaukani ko ya faɗa a cikin littafin Nail al-Awtar ya ce innaha riwayatun la mat'ana fiha, riwaya ce da ba ta da makusa. Thumma kharrajtuhu fil Irwa, Sheikh Al-Albani sai sannan ne bayanin takharijin hadisin cikin littafin Irwaul Ghalil, juz'i na 3, shafi na 164. Faraji'u, koma masa idan kana so. Walaha tariqun thalith, wannan riwaya tana da wata hanya ta daban. Akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito, min riwayati Abdullah ibn Sa'laba ibn Su'ayr, daga riwayar wannan mutum. Wa lahu ru'ya, ya tabbata cewa eh, ya ga annabi. Wa lam yathbut lahu sama', sai dai bai tabbata ba cewa ya rawaito wata magana daga annabi. Fa huwa mursalu sahabiyyin, wa kina ya zama hadisi ne mursal, abin da ake kira marasilus sahaba. Marasilus sahaba kuma dukkan su hujja ne, fa huwa hujja wa isnaduhu sahihun. Dan saboda abin da aka ce hujja ne, shi sahabi da ya ce annabi ya ce, ko da ya zanto shi ji da kansa, ko ya zanto wani sahabi dan uwansa ya faɗa masa. To sahabbai gaba ɗayan sa adalai ne, ba ka jiran ka san waye ya faɗa masa din, tunda dukkanin su adalai ne. To wannan ita ce mas'ala ta wato hadisi na farko akan wannan mas'ala na cewa shahidi ba a masa wanka. Sai hadisi na biyu.
الثاني عن أبي برزة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في مغزى له فأفاء الله عليه، فقال لأصحابه: هل تفقدون من أحد؟ قالوا: نعم، فلانا وفلانا وفلانا. ثم قال: هل تفقدون من أحد؟ قالوا: لا. قال: لكني أفقد جليبيبا، فاطلبوه. فطلب في القتلى فوجدوه إلى جنب سبعة قتلهم ثم قتلوه. فأتي النبي صلى الله عليه وسلم فوقف عليه فقال: قتل سبعة ثم قتلوه، هذا مني وأنا منه، هذا مني وأنا منه. قالها مرتين أو ثلاثا. ثم قال بذراعيه هكذا فبسطهما. قال: فوضعه على ساعديه، ليس له سرير إلا ساعدي النبي صلى الله عليه وسلم. قال: فحفر له ووضع في قبره ولم يذكر غسلا. أخرجه مسلم، والسياق له، والطيالسي، والزيادتان له، وأحمد والبيهقي.
Hadisi na biyu daga Abu Barza al-Aslami anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana fi maghzal lahu. Manzo Allah ya kasance a wurin wani yaki da ya je, wato shi jagoranci yaki. Fa afa Allahu alaihi, sai Ubangiji ta Allah ya bashi ganima ba tare da an yi gwabza yaki ba. Alfai dukiyar da Ubangiji ta Allah ya bayar, wato aka ce kafirai su mika su tashi su tafe su, kamar yadda aka yi da Badun Nazir. Kaga wannan fai, amma wanda aka yi sai da aka yi yaki aka gwabza aka karkashe kafirai sannan aka samu, wannan shine ganima. Waɗansu malaman sukan ɗauka duka guda biyun, kowanne su ce masa bai'i ko su ce masa ganima, amma da rarrabewa wannan shine abin da yake. Kana fi maghzal lahu, manzo Allah ya kasance a wani yaki da je fa Allahu alaihi, sai Allah ya bashi dukiyar kafirai ba tare da an yi yaƙin ba. Kila sai dai wata tayar da kura da aka yi, amma ba yaki sosai na agwabza ba. Fa qala li ashabihi, sai ya ce da sahabbansa: hal tafqiduna min ahadin, shin kun rasa wani? Qalu na'am, suka ce eh, fulanan wa fulanan wa fulanan, wana da wana da wane. Shi mai rawaito hadisin ai ya san su waye wane da wane, amma dai yana ganin cewa wannan baya da alaka da hukunci, da haka ba shine ruhin maganar ba, da haka sai kawo alkuniya, wane da wane da wane. Thumma qala: hal tafqiduna min ahad? Manzo Allah ce kun rasa wani, kun nemi wani kun rasa? Qalu la, suka ce babu kowa. Qala, sai manzo Allah ce lakinni afqidu julaybiban, ni kan ban ga Julaybib ba. Wannan Julaybib na yi ta bincike cikin inda ya kamata mazannu tarjamatihi, ban samu tarjamarsa ba. Hatta Ibn Hajar a cikin littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, juz'in farko, abin da kawai ya ce Julaybib tasgiri ne na jilbab, ya ce wa huwa ghayr mansub, ya ce ba a san nasabar sa ba, shine Julaybib danwa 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 danwa, ba a haddato wannan ba, ba ya bai da ita ba ne ba, kawai ba a haddato ba. A iso da dama ba sai ka san wani ba, a ce waye wani, ka ce sunan shi wane, a to wannan ai ba sunan wani wa, ce gaskiya ban san babansa ba, amma dai ni san wani kawai, wani na san sunansa Ibrahim ko sunansa Abdullahi ko sunansa Sanusi kawai. To Sanusi wa, Abdullahi wa, Ibrahim wa, kaga tana yiwa ko ba ta yiwa?
Musamman a ƙasar Hausa da aka saba ana yi wa mutane alkunya da malam, ko ba haka ba? A ce malam wani, sai a yi shiru kawai, sai ga malam wani, malam wani, an saba da wannan sunan malam, malam, malam. To sai ga sunansa na biyu sai kai da gaske zaka iya tunowa. Yanzu kamar mai mana kiran suna a nan wurin, ya sunansa? Malam Idris, ko abin da yake cewa Malam Idris. To an ce faɗi sunansa na biyu, ba wanda yake ajin su ɗaya a makaranta ba kila ba zai gane ba. Haka ɗaya daga cikin masu mana hidima a masallaci, da an ce Malam Yahaya, kowa sai ce Malam Yahaya, to me sunansa na biyu? Amma ka san sunansa Malam Yahaya. To kaga amma baya nuna cewa babu na biyu. Amma waɗanda suke ta'amuli da bocin makaranta sun san ga sunan shi wane wane. To da'iwa ga mutum ba a san nasaba ba, wai babu nasaba bace, sani ne ba ai ba. Haka Ibn Hajar ya faɗa a cikin al-Isaba, ya ce shi ne bai san nasaba ba. To Ibn Hajar ma ya ce bai san nasaba ba, ballantana Ja'far. Iyakacin binciken da na yi ban ga nasaba ba, na yi ta ƙoƙari in gano har rana ta faɗi zan fito nan gurin ban gano ba, inda din nake tsammanin zan samu. Kuma Ibn Hajar a wannan wuri sai kawo wannan hadisi, ya ce wannan shine hadisin da ambatansa ya zo a ciki, wannan hadisin da muke cikin karatun sa yanzu. Yace lakin ne afqidu Julaybiban, wato asalin sunan Julaybib daga jilbab ne. Fatulbuhu, ku je ku binciko shi, ni na ga na rasa shi, ko nemo shi. Fatuliba fil qatla, sai aka yi ta neman shi cikin matattu. Fa wajaduhu ila jambi sab'atin qatlahum, sai suka same shi a gefen waɗansu arna guda bakwai, duk shi ya kashe su, shi kuma ya yi shahada. Kaga mazajen fama kenan. Ba matsalar su bace tafiya lahira, matsalar su tafi su kadai ita ce matsala. Amma in za su samu waɗansu arna su dan hada su tafi, to wannan babu wannan ba matsala bace ba. Fai'i baya nuna cewa ba a yi yaƙi ba, shi yasa da ce maka sai dai kila wata irin kura ne ko ita da kura. Eh, ta iya wa waɗansu marasa kunya sun ga abin kamar daki ne suka ɗan turjiya, amma da suka an fara gwamnati suka sallama suka ce a za mu kwashe na mai naman bar wajen ga dukiyar mu. Kaga har yanzu sunan tafiya ta zama ganiwa ba, tunda ba yaƙi ne am ba na wannan rundunar gaba ɗaya da wancan rundunar gaba ɗaya, kila mubaraza kawai. Wannan har yanzu sunan shi fai'u kenan. Wallahu a'lam. Qatala sab'atan thumma qataluhu thumma qatalu, wato yake cewa ila jambi sab'atin qatalahum thumma qataluhu. To ta za a iya kashe su sannan su kashe shi? Ya kashe su sannan su kashe shi? Abinda suke nufi da wannan magana shine wato an gwabza sun masa lahani, amma duk da haka bai yadda ya faɗi ya kai kasa ba sai da ya gama da su, sannan kuma shi ya faɗi kuma shi ma ya mutu. Fa atan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya zo, fa waqafa alaihi, ya tsaya akan gawarsa. Fa qala, sai ce qatala sab'atan thumma qataluhu, ya kashe bakwai sannan su ma suka kashe shi. Hadha minni wa ana minhu, hadha minni wa ana minhu. Wannan nawa ne ni kuma nashi ne, wannan nawa ne ni nashi ne. Qala ha marratayn aw thalathan, manzo Allah ya faɗi wannan kalma so biyu ko so uku. Thumma qala bi zira'ihi hakaza, sannan sai ya haka da hannayensa. Qala bi zira'ihi bi ma'ana fa'ala, sukan ce qala a cikin larabci bi ma'ana fa'ala. Akan ce qala bi yadihi hakaza, hadisin tayammum, sai yayi haka da hannayensa, ya aikata haka, ba wai ya ce haka ba. Dan kar wani ya fassara shi da zancen kurma yayi haka da hannun shi, ba haka ake nufi ba. Idan wanda ne sai da ce a share bi yadihi kaza, an gane ko? Fa basatahuma, kaga ya fassara shi ai, ya shimfida hannayensa, shi ne qala bi zira'ihi haka da. Qala ya ce fa wadahu ala sa'idihi, annabi ya ɗauke shi akan zira'insa guda biyu. Laysa lahu sarirun illa sa'idayin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba wata makara da aka dora shi akai sai hannayen annabi guda biyu. Kaga wannan shi ma falala ce. Qala ya ce fa hufira lahu wa wudi'a fi qabri, annabi na riƙe da shi haka aka gina kabarinsa aka sa shi a ciki. Walam yazkur ghaslan, ba ambaci wanke shi ba a cikin riwayar hadisi. Wannan dalili ne akan cewa shahidi ba a yi masa wanka. Wannan hadisi akhrajahu Muslim wa siyaqu lahu wa Tayalisi wa ziyadatani lahu wa Ahmad wal Baihaqi. Hadisi na uku.
الثالث عن أنس رضي الله عنه أن شهداء أحد لم يغسلوا ودفنوا دماءهم ودفنوا بدمائهم ولم يصل عليهم غير حمزة.
Bidima'ihim.
أخرجه أبو داود والزيادة له وللحاكم ويأتي لفظه والترمذي وحسنه وابن سعد والحاكم والبيهقي.
صحيح على شرط مسلم، ووافقه الذهبي. وقال النووي في المجموع بعدما عزاه لأبي داود وحده: إسناده حسن أو صحيح. قلت: هو عندي حسن على أنه على شرط مسلم.
Hadisi na biyu daga Anas dan Malik. Anna hadisi na uku kai daga Anas dan Malik, anna shuhada Uhud lam yughassalu. Yace shahidan da suka yi shahada a yaƙin Uhud ba a yi musu wanka ba. Wa dufinu bi dima'ihi, an binne su ne da jinin su. Wa lam yusalli alaihim ghairu Hamza, ko wa lam yusalla alaihim, ba a yi musu sallah ba ghairu Hamza, sai Hamza kadai. Za mu zo kan babin sallah, za mu yi magana kan wannan hadisin karo na biyu. A nan wurin yanzu a babin wanka muke ko? Idan mun zo babin sallah za kuma yi sake ga can wurin. Akhrajahu Abu Dawud wa ziyadatu lahu wal Hakim wa yati lafzuhu wa Tirmidhi wa hasanahu wa Ibn Sa'd wal Bayhaqi wa Ahmad, wa qala al Hakim sahihun ala shart Muslim wa wafaqahu adh-Dhahabi. Wa qala an-Nawawi fi al-Majmu' Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin babban littafinsa al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, ba'da ma azahu li Abi Dawud wahda, bayan ya jingina wannan hadisi ga Abu Dawud shi kadai, sai ya ce isnaduhu hasanun aw sahih, sanadin sa hasan ne ko kuma sahih. Qultu, ni kuma nace, wa huwa indi hasan. Albani ya ce hadisi ne hasan ala annahu ala shart Muslim, duk da cewa yana kan sharadin Muslim, amma hadisi ne hasan. To sai hadisi na huɗu.
الرابع عن عبد الله بن الزبير رضي الله عنه في قصة أحد واستشهاد حنظلة بن أبي عامر قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن صاحبكم تغسله الملائكة، فاسألوا صاحبته. فقالت: خرج وهو جنب لما سمع الهائعة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لذلك غسلته الملائكة. أخرجه ابن حبان في صحيحه والحاكم والبيهقي بإسناد جيد كما قال النووي في موضع من المجموع، ثم نسي ذلك فقال بعد: وذكرنا أنه حديث ضعيف، فجل من لا ينسى. وقال الحاكم: صحيح على شرط مسلم، وأقره الذهبي.
Hadisi na huɗu daga Abdullahi ibn Zubair fi qissati Uhud, dangane da kissar wanda suka je yaƙin Uhud, wastishhadi Hanzala ibn Abi Amir, da shahadar da Hanzala ibn Abi Amir yayi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya ce: inna sahibakum tagsiluhu mala'ika, mutumin naku fa mala'iku ne suke masa wanka. Fas'alu sahibatahu, ku tambayi matarsa ku ji me ake ciki ne. Fa qalat, sai ta ba da ansar cewa kharaja wa hu junub, ya fita yana cikin janaba, lamma sami alha'i'ata, lokacin da ya ji kururuwa. Lafazin alha'i'a shine kururuwa wanda take razanar da wanda ya ji, daga ji ka san akwai wani abu da ya faru. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: lidhalika ghassalathu almalaika, da haka mala'iku suka jibinci nauyin yi masa wanka. An gane ko? Akhrajahu Ibn Hibban fi sahihihi wal Hakim wal Bayhaqi bi isnadin jayyid kama qala an-Nawawi fi mawdi'in min al-Majmu'. Wannan hadisi Imam Ibn Hibban ya rawaito shi cikin sahihin littafin sa, haka Hakim, haka al-Imam al-Bayhaqi da sanadi jayyid kamar yadda Nawawi ya faɗa a wani wurin daga cikin littafin al-Majmu'. Sannan daga baya sai manta, fa qala ba'du, daga baya sai ce wa zakarna annahu hadisun da'if, mun faɗa muku wannan hadisi da'ifi ne, bayan da kansa ya ce sahihi ne. Malam Albani ce fa jalla ma la yansa, buwaya ta tabbata ga wanda baya mantuwa shine Allah. Wa qala al-Hakim, Hakim ya ce sahihun ala shart Muslim wa qarrahu adh-Dhahabi, hadisi ne da sahihi. Na'am, hadisi na biyar.
الخامس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أصيب حمزة بن عبد المطلب وحنظلة بن الراهب وهما جنب، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رأيت الملائكة تغسلهما. رواه الطبراني في الكبير وإسناده حسن كما قال الهيثمي في المجمع، ورواه الحاكم دون ذكر حنظلة، وقال صحيح الإسناد، وتعقبه الذهبي فأصاب، لكن له لكن له شاهد مرسل قوي أخرجه ابن سعد عن الحسن البصري مرفوعا مثله. قلت: وسنده صحيح، رجاله كلهم ثقات. وفيه رد على الحافظ، فإنه وصف حديث ابن عباس بالغرابة لأنه ذكر فيه حمزة، مع أنه قال في سنده إنه لا بأس به كما حكاه الشوكاني عنه. فالظاهر أن الحافظ رحمه الله لم يقف على هذا الشاهد.
Hadisi na biyar daga Abdullah dan Abbas ya ce usiba Hamza ibn Abd al-Muttalib wa Hanzala ibn ar-Rahib wa huma junub. An kashe Hamza ibn Abd al-Muttalib, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma Hanzala ibn ar-Rahib. Wannan Hanzala din fa shine wancan. Ar-Rahib din ai shine Ibn Abi Amir. A can wurin Abu Amir kaga ai nasaba ce. Ar-Rahib shine mai sunan nasa kenan, mahaifinsa. An kashe Hamza ibn Abdul Muttalib da Hanzala ibn Rahib wa huma junubun, dukkanin su kowa yana da janaba. Wannan yana ashe lafazin junub wato lafazi ne da yake gaskatuwa akan mufradi da musanna da kuma jam. Dan a can wurin a wacce riwayar an ce kharaja wa huwa junubun, ya fita yana da janaba. A nan gurin sai aka ce usiba Hamza ibn Abdul Muttalib wa Hanzala ibn Rahib wa huma junubun, a madadin wa huma junubani, junub. Sai junub yasduq ala al-mufrad wal musanna wal jam. Ya Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban. Kaga shi kuma jam'i ne, wa in kuntum junuban fatahharu. Kuntum kaga junuban kuma ma'ana dai lafazin yana gaskatuwa akan mufrad da musanna da jam. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم manzo Allah ce ra'aytul mala'ikata tughassiluhuma, naga mala'iku suna musu wanka. Wannan hadisi at-Tabarani rawaito shi cikin Mujam al-Kabir wa isnaduhu hasan, kamar yadda al-Haythami ya faɗa cikin littafin Majma'u az-Zawaid. Imam al-Hakim ya rawaito shi amma bai ambaci Hanzala ba, sai ya ce sahihul isnad. Zahabi ya bi bayansa fa asaba, cikin bin bayan wancan da ya abin da ke nufi ta'aqqubi wato yayi masa gyara. Fa asaba, gyaran da Zahabi yawa Hakim ya dace da daidai. Lakin lahu shahidun mursalun qawi, lakin lahu shahidun mursalun qawi akhrajahu Ibn Sa'ad an al-Hasan al-Basri marfu'an mithluhu. Gyaran da ya masa hadisin yana da shahid mursal wanda yake mai ƙarfi, sannan kuma wato maganar cewa sahihul isnad shine abin da ya masa gyara, ba sahihul isnad ba ne mashi hadisin, amma idan an bi ta shahid dinsa to zai karfafe shi. Kun gane? Albani ya ce qultu wa sanaduhu sahihun rijaluhu kulluhum thiqat. Sanadin hadisin sahihi ne kuma dukkan mazajen da ke ciki amintattu ne. Wa fihi raddun alal hafiz, kuma cikin wannan akwai raddi ga al-hafiz Ibn Hajar, fa innahu wasafa hadith Ibn Abbas bil gharaba, ya ce hadisin Abdullah da Abbas garib ne, li'annahu dhukira fihi Hamza, dan an ambaci Hamza, wanda abin da aka saba ana ambatan Hanzala ne shi kadai, kawo Hamza shi yasa ya zama garibi. Ma annahu qala fi sanadihi, tare da cewa shi kansa ya faɗa dangane da sanadinsa innahu la ba'asa bihi. To tunda ya yadda sanaduhu la ba'asa bihi, kaga zalatul gharaba kenan, ba garaba. Kama hakahu Shaukani anhu, kama yadda Shaukani ya hikaito. Fa zahiru anna al-hafiz rahimahullah lam yaqif ala hadha shahid. Yace abin da da yake zahiri, Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani bai ga shahid din wannan hadisi ba, ya ga riwaya ce ta asali waccan ya siffanta ta daga raba, amma da ya ga shahid din da ba zai wannan ba. To sai abin da ya bala zai cike magana da shi ce wa alam.
واعلم أن وجه دلالة الحديث على عدم مشروعية غسل الشهيد الجنب هو ما ذكره الشافعية وغيرهم، أنه لو كان واجبا لما سقط بغسل الملائكة ولا أمر النبي صلى الله عليه وسلم بغسله، لأن المقصود منه تعبد الآدمي به. انظر المجموع ونيل الأوطار.
Wani zai iya karanta wannan hadisi ya ce to ni a nan wurin ban ga ba abin da zai iya fahimtar da ni cewa wankan mamaci shahidi ba dole ba ne. An kawo hadisi kawai an ce mala'iku sun masa wanka, tunda mala'iku sun masa wanka kenan wannan shi ke nuna ma dole ne a yi wankan. Su mala'iku da suke sun ɗauke wa mutane kenan, kila wani zai iya cewa haka.
Shi ne malai ke cewa wa'alam anna wajha dalalati alhadith ala adami mashru'iyyati ghusl ash-shahid al-junub. Ka sani cewa ta hanyar da hadisin ke nuna rashin shar'antuwar wanke shahidi wanda yayi janaba, huwa ma zakarahu shafi'iyya, abin da malaman shafi'iyya suka ambata, wa gairuhum da wani su, annahu law kana wajiban, suka ce inda wankan wajibi ne lama saqata bi ghusl malaika, to dan mala'iku sun masa wanka ba zai zama ya sauka akan mu ba mu, tunda su mala'iku daban mu kuma daban, yin su da sai zanto falala kawai ke tabbatarwa, amma bai sauke mana wajibcin mu ba. Wala amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi ghusli, da annabi yayi umarni ayi, tunda bai umarni ayi ba ya nuna ba wajibi ba ne ba. Li'anna al-maqsud minhu, da wannan maqsudin yiwa mamaci wanka din, ta'abbudul adami bihi, dan shi dan adam wanda yake da rai a dora masa wata ibada, ita ce yiwa wancan wanka. To wannan ibada kuma an riga an sauke ta tunda ya zama shahidi. Inda a ce ba a sauke ta ba, da yin wankan mala'iku ba zai sauke mana mu mutane, da sai manzon Allah ya sake umarni kuma a yi. Ina fata mun fahimta. To wannan ita ce matsala ta ƙarshe dangane da masail da suke da alaka da wankan mamaci. Darasi na gaba kuma zai tashi ne akan takfin, wato likafani, zuwa abin da kuma ya biyo baya. Sai mu dakata haka, abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji ta Allah ya samu yi tarayya cikin lada, wanda ya kuskure kuma Ubangiji ya gane da mu kurakuran mu da mu gyara. Wassalamu alaikum. Dangane da hukuncin wanka da aka ce namiji zai wanke namiji dan uwansa, mata su wanke mata ƴan uwansu, sai abin da aka togace. Daga cikin abin da aka togace aka kawo mace ta wanke mijinta ko miji ya wanke matarsa. Wannan su ne abin da nasi ya tabbatar. Amma shin muharrami namiji na iya wanke muharramarsa mace kamar kanwarsa ko yarsa ko mahaifiyarsa? Ba mu ga wani nasi akan hakan ba karara. Waɗansu malamai sun yi ilhakin sa da cewa yadda namiji zai wanke matarsa, mace ta wanke mijinta, to haka mutum na iya wanke muharramarsa, yarsa ko kanwarsa ko mahaifiyarsa, kamar yadda uwa na iya wanke ɗanta. Ina ba za mu fahimta. Amma kamar da na faɗa muku, ni dai ban ga hadisi kan wannan ba, malamai suna ilhakin sa ne da na wancan. Za a yi wa mutum addu'a ne bayan an binne shi a tsaye ko kuma a zaune? A tsaye ake yin addu'a. Akwai wani dalili akan yin kabaru a cikin sallar jana'iza da kuma yin ta da takalmi? Dukkan sallah ana iya yin kabaru, in ba wani togaciya aka zo aka ware aka ce banda sallah kaza, babu kuma wannan togaciyar. Sannan kowace sallah ana iya yi da takalmi. Sallolin farilla ma na yau da gobe za ka iya sa takalmi in takalmin ka ba da nasa a jiki. To balantana kuma sallah ta jana'iza.
Malam, wajen fahimtar wankan nan da mala'iku suka waɗannan sahabban guda biyu, za mu fahimci kenan duk mutumin da ya mutu fagen jihadi, ko mun gani ko ba mu gani ba, ko kuma ana cikin Allah.
A a a kasancewar mala'iku sun yi wanka ga Hanzala baya nuna sun yi wanka ga dukkan wanda mutu a wajen yaki. Me yasa manzo Allah bai faɗi hakan ba ga wani sai da Hanzala da kuma Hamza? A akwai wanda sun mutu a wajen yaki da yawa, manzo Allah bai ce na ga mala'iku sun musu wanka ba, sai waɗannan ya gani. Da haka kar wani shi kuma yau ya je shi ma ya mutu a wani abin da yayi kama da jihadi ya ce to shi ma mala'iku sun masa wanka, ko a ce shi ma mala'iku sun masa wanka, ba wai ka'ida ce amma ba. Wannan yana nuna da zarar mutum ya mutu akan tura mutane su je su yi hakan kabari, hakan kuma na sa su kuma ladan da aka yi tanadi ga sallar gawa ya kubuce musu. Ya halatta kenan. A'a, dan an je an haka kabari ba laifi aka yi ba. Sannan farko sallar gawa ba wajibi ce akan kowa, farzu ne alal kifaya. Wanda ya kwaɗaita yayi shikenan, wanda bai ba za ka ce dole. Wannan wuri ya samu ladan can kuma ya haka kabari, can da ya je haka kabari ya da hasara yi. Tunda gashi mun karanta a cikin hadisin yau, wanda ya gina wani kabari da aka sashi a ciki zai zanto kamar ya bashi gidan zama ne zuwa har abadan abada, ko har zuwa ran tashin kiyama. Haka shi ma lada ya samu. Dama babu da za mutum ya cinye ladan shi duka, dole wasu za su riga cikin wani abu. Idan ka zo nan gurin kotu kaga ba za ka samu wancan ladan ba kenan. Ana iya tunatarwa a makabarta? Eh, ana iya tunatarwa a makabarta idan an ga munasaba ta yin haka.
Sai dai wanda zai ba tsawaita mutane zai ba, zai yi gurgurda yadda zai isar da sako na musulunci don ya bai mutane ranar lokaci da za su yi addu'a ga mamaci. Wannan yana tambaya akan cewa shi akwai wani aiki wanda idan mutum ya aikata ko ba dan Allah ba ne za a ba shi lada? Misali kamar salatin annabi, ya bari a cikin wani littafi Abdullahi ibn Mubarak ya ce riya ba ta shiga cikin salatin annabi. Wannan ba gaskiya ba ne. Manzo Allah ya ce man amila amalan, kaga na kira sai fi siyaki shart wa fi tufid al-umum asraka fihi ma iya ghayr Allah madaukakin sarki ba ka da kansa. Ana agana shuraka al shirk, man amila amalan asraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirka. Wanda duk ya aikata kowane irin aiki, kaga salatin annabi ba ya shiga cikin magana cewa wasu da ya ba ta shiga cikin salatin annabi, wannan yan bid'a ne suke ƙoƙarin waɗannan maganganun. Saboda ayyukan yan bid'a za ka samu cewa jama'u bainal khati'atai, sun haɗa laifuka guda biyu ne. Laifi na farko, ba su tuntuɓi annabi ba kafin su yi, har kawai suka yi cin gashin kansu. Barna ta farko kenan, ta'addancin farko. Barna ta biyu kuma riya. Riya, don idan mutum zai dan Allah, lokacin da zai zikiri me yasa ya hayo titi? Ba sai shiga cikin gida bai shi kadai ba wanda ya san da shi sai wanda ya ambata. To amma sai ya yi ihu akan titi, ya yi zagaye zagaye don an ji shi. Wani ma sai ya sa lasifika ya hana ku bacci. To wannan zikiri ne wannan. Ina taɓa ganin ba inda ake sa zikiri a cikin lasifika kowa ya ji irin a Najeriya. Kaga wannan wa a ce ai su wani ba a barci, sai mutum ya sa zikiri ya yi ta ko ya yi ta yin dala'ilu cikin dare ya hana mutane barci. Shi wa marta amma Allah zikar rai ya yi ta magana a kansu, ce masu dala'ilan su hana mutane bacci su buɗe lasifika, ya yi ta faɗa amma ba sa ji. To kaga a nan gurin idan mutum zai yi abinsa in dai da gaske yake dan Allah yake, kaga sai ya daki shi kadai. Abubuwan da suke buƙatar jama'a su ji, wa'azi, faɗakarwa, karantarwa, wannan babu yadda za a yi ka iya koye su a ce wai mutum ya ɓoye su, don manufarsa shine jama'a su ji. Wa'azi da faɗakarwa da ilmantar da jama'a, wannan dole ne a bayyana shi a fili jama'a su ji. Amma ibada tsantsa wata ba faɗakarwa ba, zikiri, salatin annabi, karatun alqur'ani, wannan koyi shi ake iyakacin yi. In ba lokacin da ya zama kamar a cikin sallar jam'i mutum na yawa mutane limanci sallar tarawih, kaga zai bayyana karatu don jama'a su ji. Tunda bayyana karatu shi zai sa wani ya samu ƙwarin tsayawa a cikin sallah sama da in ba a bayyana. Da haka ya kamata mu yi hattara sosai sosai. Wankan da mutum zai bayan ya wanke mamaci, wani irin wanka ne? Da soso da sabulu ne ko kuma menene? Wanka ne na ibada. Wanka ne na ibada, yadda za ka yi wankan juma'a ko yadda za ka yi wanka na ibada, to haka za ka yi shi. Niyya ce za ta bambanta shi kai da wankan juma'a, amma siffarsa ɗaya ce. Wannan shi ake nufi. Mutum da ya mutu da dare sai aka yi masa likkafani, aka ajiye shi har zuwa gari ya waye sannan aka yi shi, an yi laifi? Ba wani laifi da aka yi, ba yi laifin komai ba. Bambancin hadisin Julaibib, wai ya zo da cewa da manzo Allah ya tambaye su kun rasa wani, da farkon suka ba shi amsar na'am, daga baya suka ce la. Baka fahimci ma abin da ake nufi ba kenan kai banda abinka. Da farko ce kun rasa wani, suka ce eh mun yi rashin wani da wani da wani da wani. Sai kuma ya sake tambaya kun sake yin wani rashin, yana nufin banda waɗannan? Suka ce a waɗannan kaɗai suka rage, banda waɗannan ba mu rasa kowa ba. Shi kuma manzo Allah sai ya faɗa masa Julaibib. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wallahi a wahalce nake karatun nan, kun gane ko? Ina cikin mara gashi nan gurin sauro ne nan gurin sai cizon kafa ta yake. Na san inda zan sa kai sun sati mai zuwa ma haka ne wannan. Eh? Kwari ne akwai sauro. Allah ya sani ina shan wahala tun ɗazu sai kallon agogo nake ko a tashi. Yau din sai na ga kamar rana ta fi kowace daɗewa. Abdullah akwai cizon sauran ma ne. Irin wannan ko irin turaren wata ɗin nan sai kusa duk sai ya gudu. Idris ba Na'am, ina jin ka.
Dangane da wanka, wasu suna ilhakin cewa lokacin da aka wankar da mamaci, inda yana nuna dai a wanke shi a cikin babin da aka karanta wanka, a wanke su biyu ko a su ɗaya su a har zuwa su uku ko mafi yawa da haka. Wasu sukan ce lokacin da aka wankar da mamaci, ko saboda gudun kamar najasar da ake tunani za a iya samu a daga jikin shi, don kada a yi kafa mishi a shi lokacin da wani mutum ya wankar da shi, sai ya riƙa kamar matsa cikin shi a hankali haka don ya samu cewa dukkan wani ragowar wani abu da yake cikin cikinsa.
Wallahi da wannan dai ba mu gaishe cikin hadisi ba. Abinda duk ba a gaishe cikin hadisin manzo Allah, to mafi kyau a nisance shi. Abinda ya riga ya bayyana a fili nan da mutum za a wanke, amma a ce a matso cikin sa dai idan akwai ta fito, wannan wani takallufi ne, wani takallufi ne wanda ba mu gaishe cikin hadisin manzo Allah ba. Na'am. Bayan da ba ne ba sai da mutum ba a cewa dan mutum ya mutu da daddare dole a samu wani wanda zai zo ya gadin sa. Za a sa shi cikin daki shi kada ya kulle, ba wani abu. In wani kuma ga zai kwana a ɗakin kuma shi ba wani laifi yi ba, amma ba kowa ne kuma ke yin wannan. Na'am. Wato wannan ke nuna dan adam ajizancinsa. Wato daga zaran ka mutu ba shikenan wai mutum ya zama wani abu daban, da matarka da abokinka da kowa da kowa tsoron kai ke, ba mai sanya matsa